Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a shirin namu na yau wanda zai duba batun samun 'yancin kai na Najeriya. A shekaran jiya Laraba ne Najeriyar wato ta cika shekara 65 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya, inda Turawan suka miƙa mata mulki a ranar 1 ga watan Oktoba na shekarar 1960. A tsawon waɗannan shekaru 65 na 'yancin kai, ƙasar ta kasance ƙarƙashin mulkin farar hula daban-daban, inda a yanzu take cikin jamhuriya ta huɗu. Haka kuma a tsawon shekarun mulkin kai, Najeriya ta kasance ƙarƙashin mulkin soji daban-daban. Sai dai yayin da wasu ke cewa ƙasar ta samu ci gaba tun bayan samun 'yancin kan, wasu na ganin akasin hakan, su kuwa wasu na ganin akwai sauran aiki. To wani irin ci gaba ne ƙasar ta samu a wajen masu ganin ta ci gaba? Su kuwa masu ganin akasin haka ina hujjarsu take? Sannan ta yaya za a ɗora ƙasar akan hanyar da za ta kai ga wato samun ci gaba da 'yan ƙasar ke hankoron ganin tayi wanda ya dace da shekarunta da kuma na sa'o'inta? Waɗannan na daga cikin abubuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na yau.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To amma yanzu ga Ahmad Kabo Idris wanda zai karanto mana takaitattun labaran duniya.
A karon farko a tarihi an naɗa mace a matsayin Archbishop, babbar jagorar coci a Canterbury, lamarin da ya janyo suka daga wasu ƙungiyoyin cocin Anglican na Afirka da Asiya. Dame Sarah Mullally, wadda ta zama shugabar cocin Anglican na duniya baki ɗaya, ta ce burinta shine ta zama shugaba ga kowa. Sai dai wata ƙungiyar cocin Anglican masu ra'ayin mazan jiya daga Afirka ta ce naɗin nata zai ƙara haifar da rarrabuwar kawuna. Shugaba Trump ya baiwa Hamas wa'adin har zuwa ƙarfe 6 na yamma agogon birnin Washington na ranar Lahadi da ke tafe domin cimma matsaya kan shirin zaman lafiya na Amurka a Gaza. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, Mr. Trump ya gargaɗi Hamas da cewa idan bata amince an cimma matsaya ba, za ta yaba wa aya zaƙinta. Ya kuma yi kira ga dukkanin Falasɗinawa fararen hula su bar birnin Gaza su koma yankunan da suka fi aminci a kudancin zirin. To rahotanni daga birnin Khan Yunus da ke kudancin Gazan sun ce an samu ɗaya daga cikin mafi munin gumurzu tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Hamas da wata ƙungiyar mayaƙa. Hamas ta ce dakarunta sun kai su mame wata unguwa domin kama waɗanda take zargi na haɗa baki da Isra'ila. Amma wasu bayanai sun ce mayaƙan Hamas sama da 50 ɗauke da makamai sun yi wa ƙauyen ya ƙawanya, sai dai mambobin ƙungiyar Almujaida sun musu fito na fito. Wasu rahotanni da ba a tabbatar ba sun ce an kashe mambobin Hamas 11 yayin gumurzun. Afirka ta Kudu ta zama ƙasa ta farko a nahiyar da ta amince cewa iyaye biyu na jariran da aka haifa na da damar samun haƙƙin hutu iri guda. Kotun ƙolin ƙasar ce ta rushe tsohuwar dokar hutun da aka amince da ita a baya, wadda ta baiwa uwa hutun wata 4 yayin da uba ke yin kwana 10 kacal. Kotun ta kuma ce iyaye za su iya raba hutun yadda suka ga dama. Masu fafutuka a ƙasar sun bayyana hukuncin a matsayin babban nasara ga daidaito tsakanin jinsi da kuma haƙƙin iyali. Ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Ahmed Kabo Idris wanda ya karanto mana takaitattun labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To yanzu kuma sai shirin namu na yau wanda kamar yadda muka faɗa a farko zai duba batun samun 'yancin kai na Najeriya da a wannan makon ta cika shekara 65 da samun 'yanci daga Birtaniya. A tsawon waɗannan shekaru 65 na 'yancin kai, ƙasar ta kasance ƙarƙashin mulkin farar hula daban-daban, inda a yanzu take cikin jamhuriya ta huɗu. Haka kuma a tsawon shekarun na mulkin kai, Najeriya ta kasance ƙarƙashin mulkin soji daban-daban. Sai dai yayin da wasu ke cewar ƙasar ta samu ci gaba tun bayan samun 'yancin kan, wasu na ganin akasin hakan, wasu kuwa na ganin akwai sauran wato tafiya. To domin tattauna wannan batu a nan ɗakinmu na watsa labarai muna tare da daraktan ƙungiyar CISLAC mai sa ido akan harkokin majalisun dokoki da yaƙi da cin hanci da rashawa, wato Malam Auwal Musa Rafsanjani.
Akwai kuma Badamasi Muhammad, shugaban ƙungiyar Murya Talaka reshen babban birnin tarayya Abuja. Sannan ta waya muna tare da wato Dr. Aliyu Usman Tilde, manomi, masanin harkar ilimi, marubuci kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Akwai kuma Farfesa Bello Bada, malami a sashen wato sashen nazarin Ingilishi da adabin Turawa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo Sokoto, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Sai kuma ku masu sauraro da za mu waiwaye ku idan an jima a cikin wato cikin shirin. Yanzu bari na fara da wato Malam Musa Rafsanjani. A Malam Rafsanjani, menene ra'ayinka ko kuma me zaka ce game da irin ci gaban da Najeriya ta samu tun bayan samun 'yancin kai?
To, assalamu alaikum jama'a masu sauraro. Hakika kam daga lokacin da aka samu 'yancin kai zuwa yanzu akwai ci gaba da aka samu ta hanyoyi kala-kala a Najeriya. Akwai kuma tsammanin da ake yi wa Najeriya ta kai wani lokaci ko kuma ta kai wani waje wanda matsala kala-kala ta sa ba mu iya cimma wannan nasara ta wuce inda ya dace a ce mun wuce ba. To amma hakika kam in aka duba kamar misali a lokacin da aka ba da 'yancin kai, musamman in aka ga yawan al'umma, na ɗaya dai za a ga cewa yawan al'umma na Najeriya ba su kai yawan da ake da shi yanzu ba, ɗaya kenan. Sannan na biyu za a ga lokacin da aka samu 'yancin kai akwai ko kuma ba a samu cikakken kamar misali ci gaba na wajen gine-gine ba na zamani da sauransu. Sannan aka ɗauki wajen hanyar sufuri, za a ga cewa yanzu kam akwai jiragen sama kala-kala wanda yake duk akwai su. To idan kuma aka ɗauki kamar misali wajen yanda cinikayya take, an daɗa samun kamar nasara ganin yanda ana yin ciniki yanzu kala-kala da ƙasashe a duniya kala-kala. To amma kuma idan aka tsaya aka kalli wato abin da ya dace a ce an yi nasara a kai, za a ga cewa na ɗaya dai gaskiya tarbiyya ta watse ba kamar yadda take da ba, ɗaya kenan. Sannan na biyu, cin amana da rashin adalci ya daɗa ƙaruwa ba kamar da ba. Da akwai masu tsoron Allah a ƙasar nan sosai, misali malamai da shugabannin al'umma ba a siyan su, 'yan siyasa ba su isa su zo su siya su ba, amma yanzu kamar wasunsu sun zama 'yan anshin shata. Kuma sannan wajen ɓangaren ilimi za a ga cewa a gaskiya duk da a da kafin a samu 'yancin kai akwai cikakken ilimi da ake da shi, amma yanzu an samu an faɗaɗa, amma ilimin ina nema ya fi ƙarfin musamman talakawa. Da ai ilimi ana ba da shi kamar kusan kyauta, ana ma ba wa wasu ɗan da suke zuwa makaranta kamar wani ihsani, amma yanzu karatun ma ina nema ya fuskanci ya ƙarfin talakawa. Hakanan aka duba asibiti, ƙwararrun ma'aikata da ake da su da suna tsawa su aiki saboda Allah, to yanzu duk abin ya zama cefane, ya zama kasuwanci. To akwai musamman wajen inganta tafiyar da tsarin mulki, a da kam gaskiya akwai ƙwarewa, akwai cancanta, amma yanzu saboda an kawo wato cin hanci da rashawa a cikin tsarin mulki da siyasa da zaɓe, za a ga cewa waɗanda ba su cancanta ba su ake sa wajen da ya dace a ce waɗanda suka cancanta ne a wajen. To duk irin waɗannan matsatsaloli da ake ganin cewa Najeriya da tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda idan ma sun yi in ta yi magana ana girmama ta, ana ganin ta da mutunci. To yanzu aka duba za a ga cewa musamman shekara 20 da ta wuce, za a ga 'yan Najeriya da Najeriya sun yi ƙaurin suna wajen ƙwaya, fatocin ƙwaya, wajen damfara, wajen yahu yahu, wajen rashin gaskiya da adalci, wanda da shugabannin da ko da a ƙananan ƙananan hukumomi ne akwai tsoron Allah, akwai cancanta, akwai abin da yake ya zama a guje shi, ko musulmai ko waɗanda ba musulmai ba, za a ga cewa tsarin tafi da amana da adalci akwai shi. Amma yanzu kusan duk ba kusan zai wahala ma ka bambance Musulmai da waɗanda ba musulmai ba, da mutanen kuɗin da mutanen arewan, kusan duk halayyar iri ɗaya ce ta cuwa-cuwa da rashin gaskiya.
Idan na fahimce ka, so kake ka ce da farko kamar Najeriya ta samu ci gaba, amma a shekarun baya bayan nan kamar an fuskanci koma baya kenan kake son ka ce?
Haka ne, haka nake so in ce, eh, kamar dan aka ɗauka aka duba aka ga abin da ya faru tsakanin jamhuriya ta ɗaya da ta biyu, za a ga cewa ai lalacewar ba ta kai wannan jamhuriyar da ake ciki yanzu ba. Saboda haka kuma yadda ake tunanin cewa Najeriya za ta kai wani matsayi, cin hanci da rashawa da rashin gaskiya da adalci ya daƙile mu, ya sa ba mu kai wannan ba. Yanzu wasu ƙasashe kamar su South Africa, su kamar su Ghana da sauransu, har su Kenya, yawa sa'o'in Najeriya wanda Najeriya ta fi su matsayi a muhimmanci, amma yanzu saboda lalacewar abu baɗai sai ne ma suke su wuce mu ma.
Kamar sa'o'in Najeriya dai haka. To me kake ganin ya janyo haka?
To gaskiya na ɗaya dai akwai mummunar fahimta da aka yi wa demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya ba wata hanya ce da za a ce ka zo kai kisa, ka ci mutunci, kai zage-zage, kai rashin gaskiya, kai ƙarya, kai yaudara ba. Ba demokuraɗiyya ba ne wannan. To wasu suna ganin cewa demokuraɗiyya da zaɓe abu ne wanda kawai duk abin da za ka yi, in dai har za a ce ka ci ɗin to ka yi. To wannan kam haƙiƙa ba demokuraɗiyya ce ba, ba kuma tsari ba ne. Shi yasa mutanen da ake zargin cewa sun sace kuɗin ƙasa za su kawo kuɗaɗen sata su kawo a yi zaɓe kuma su waware ko ina, su hana gaskiya, waɗanda suka ci ma zaɓen a hana su, kuma in sun hau ba yin aikin za su ba, ci gaba ake da kwashe kuɗaɗen. Saboda haka ni ina ga irin wannan in dai ba an kawo gyara a nan ba, to ba ta da za a yi a samu ci gaban da ake so a samu a ci a Najeriya, in dai har mutanen da ba su da ƙorewa, ba su da gaskiya, ba tsoron Allah, ba su sanin cancanta, ba bin doka da oda, in dai har su ne za su ci gaba da mulki a ƙananan hukumomi ko a jihohi ko kuma a gwamnatin tarayyar, to gaskiya mutuncinmu da kuma ci gaban ƙasar zai wahala.
To bari in tsaye da kai a nan, za mu sake dawowa wato gare ka nan gaba a cikin shirin. Yanzu bari mu je wurin Malam Badamasi Muhammad, shugaban ƙungiyar Murya Talaka reshen babban birnin tarayya Abuja. Malam Badamasi, ku ne wakilan Murya Talakawa. Me talakawan ke cewa game da wato wannan rana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, daga shekarar 1999 da muka dawo mulkin demokuraɗiyya, bisa haƙiƙanin gaskiya ta wani fannin an samu ci gaba. Idan ki kalli juyin mulki da ake yi a wasu ƙasashe na Afirka, alhamdulillahi Najeriya ta ɗunke, muna bisa turba ta demokuraɗiyya. Amma idan ki kalli wani fannin, bisa haƙiƙanin gaskiya mun samu koma baya. Koma bayan shine duk wani abu da irin su Sardauna da su magabata waɗanda suka gabata, waɗanda turawan mulkin mallaka suka kawo, suka damƙa amana a hannunsu, an samu koma baya. Ni ɗan Zamfara ne, kuma tsohuwar jiha ta ita ce jihar Sokoto. A 99 ɗan jihar Sokoto baya da buƙatar ya zo Abuja ko ya je Legas, saboda dam na Bakalori muna noma. Abinda turawan nan suka bar muna, wanda su Sardauna suka tabbatar da cewa an damƙa musu amana, da shigowar demokuraɗiyyar nan Bakalori nan yanzu ya zama babu. A jiha ta ta Zamfara akwai kamfanona wanda yake ni manomi ne, da noma nake alfahari. Wallahi hajiya, yanzu kamfanonan da muke da shi a Zamfara wanda muke noman auduga, mu kawo auduga a yi atamfa a sayar da ita a ƙasashen duniya, yanzu ya mutu. Idan kika je Kaduna, akwai kamfanoni a Kaduna wanda yake wannan mulki da demokuraɗiyya wanda yake talaka ya kamata ya sha roman wannan demokuraɗiyya, duk wani kamfani da ke Kaduna yanzu ya mutu. Idan kika je Kano, ki je Sharaɗa, yanzu sun zama kufai suna nan. An tabbatar da cewa wannan mulki na demokuraɗiyya waɗannan abubuwa ba su tafiya. Ki je Katsina, akwai kamfanin rodi, duk duniya tana alfahari da rodi na jihar Katsina. Wallahi ya je wannan abu ya zama tarihi. Ki je Jos, akwai babbar kasuwar mu ta Terminus wadda yake turawa suna zuwa yawon buɗe ido, ana samun ci gaba, amma wannan mulki da demokuraɗiyya ya daƙila wannan babbar kasuwa da muke alfahari da ita a misali a arewacin Najeriya. Ki je jihar Maiduguri, akwai kamfanin kwalla, ke kin san kwalla wadda ake sa kaya, wannan abu ya zama tarihi.
Yanzu wannan kamfanona duk sun mutu. To ta wannan ɓarayi, bisa hakikanin gaskiya, mulkin demokuraɗiyya mun ɗan samu ji baya, amma wannan abu ba zan ɗora nauyin akan gwamnatin tarayya ba. Gwamnoninmu, za ki ji gwamna ya ce ni ne chief security a jihata. Idan abu ya taso, sai ki ji ya ce, misali taro na siyasa, sai ki ji ya ce a'a, ba za mu bari a yi taro na siyasa ba saboda ni ne gwamna, ni ne chief security a jihata. Amma idan matsala ta tsaro ta taso, sai ki ji gwamna ya zame ya ce.
Wannan da yake ba maganar tsaro ba ne kawai za mu mai da hankali a kai, muna son mu tattauna ne akan ci gaba ko kuma koma bayan da aka fuskanta a tsawon waɗannan shekaru.
To duk wannan ina
Na san dai misali kake badawa.
Ai Zamfara ne kuma ɗan Zamfara ne kuma abun yana cikin zuciyata. So yanzu mu je a ci gaba wanda aka samu. Bisa hakikanin gaskiya an samu ci gaba akan kafafen yada labarai. Da idan ka zo ka yi magana za a kama ka a rufe, amma an samu ci gaba. Kana da yanci da za ka zo ka faɗi albarkacin bakinka da zaran bai saba ma mulki, bai saba ma kundin tsarin mulki na Najeriya ba. To ni ina kira ga shugabanni, shugaba Tinubu ya birge ni kuma ya yi abin da ya kamata. Dalilin da ya sa ni ce haka, ba a yi murna ta ranar independent ba shekara ta biyu. Wannan ina jinjina mashi, bai yi murna da ba a yi irin shawagi ba na jiragen sama a yi abin nan, wannan bai yi ba. To ban san dalilin da yasa bai yi ba.
To bari na ɗan dakatar da kai a nan, za mu je yanzu wurin Dr. Aliyu Tilde wanda yake tare da mu ta wayar tarho. Dakta, barka da warhaka. Hello, Dakta, kana tare da mu? To da dukkan alamu kamar ba ma tare da dakta, amma idan ya sake dawowa nan gaba a cikin shirin za mu yi magana da shi. Bari yanzu na koma wurin Malam Musa, wato Rafsanjani. Ka zayyana matsaloli da suka kunno kai abin nan daga baya. Ba bayan waɗannan matsaloli babu wasu ci gaba ne da za a ce Najeriya ta samu?
Za a iya samun, akwai hanyoyin da za mu iya cewa an samu ci gaba, kamar misali wajen yadda 'yan Najeriya suka samu ƙwarewa a duniya ta fanni kala-kala. Za a ga cewa akwai 'yan Najeriya da dama da suna ƙasashen waje. Kusan yanzu in kika je Birtaniya ko kika je Amurka, babu wata da wahala ka shiga wata jami'a da ba za a ga 'yan Najeriya da suke ba da gudunmawa irin nan wajen ba. Ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu, irin kayan da Najeriya take fitarwa da su take cinikayya, nan ma wata gagarumar nasara ce. Kawai dai matsalar shine 'yan Najeriya ba sa gani a ƙasa. Sa'an nan akwai hanyoyi da aka yi da dama wadda da ba mu da irin wannan, kamar wannan hanyar sama ɗin nan da ake yin ta, amma yanzu an yi su a jihohi kusan ko ina ma akwai su. Tashashen jirgin sama ba su da yawa a lokacin a baya, amma yanzu kam ga tashashen jiragen sama sun samu. Akwai hakika kam akwai ta wajen wannan ɓangaren akwai wajen da aka samu ci gaba wajen inganta kasuwanci da tattalin arziki. Yanzu misali ƙasar irin kuɗin da suke shigowa Najeriya ai da ba sa shigowa. Duk da dai mun san cewa kuɗaɗen da suke shigowa da haraji da ake karɓa kawai waɗannan kuma amfani da su ta kan hanyar gaskiya da adalci wata batu ne daban, amma hakika kam ƙasar tana samun waɗannan kuɗaɗe na shiga, sai dai kawai amfani da su don taimakawa ƙasa da al'umma shine matsala da take tare da ita. Amma hakika kam idan an tsaya an duba an nazari, za a ga cewa akwai nasarori da aka samu, akwai kuma yadda ake tsammanin cewa ita kanta ƙasar za ta ci gaba da yin nasara a ɓangare kala-kala.
To bari mu tsaya a nan, Malam Musa, nan gaba kuma za mu sake dawowa wato wurinka a cikin wato shirin. Yanzu muna tare da Dr. Aliyu Tilde. Dakta, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
To Dakta, me zaka ce game da tafiyar Najeriya, wato Najeriya zuwa wannan lokaci na samun 'yancin kai?
To, tafiya sai a ce alhamdulillahi. Turawa suna da kamar wani tabiri da suke yi, kofi wani su ce masa half empty, kuma wannan dai kofin wani kuma idan ya duba sai ya ce masa half full.
To ni na gwammace in ga Najeriya a matsayin kofinta half full ne. Alhamdulillahi, matsaloli da aka taso da su bayan samun 'yancin kai, ina ga a hankali a hankali an kawar da su. Wannan babba ita ce na haɗewar Najeriya ta ci gaba a matsayin ƙasa ɗaya. To wannan da yake an haɗa regions daban-daban ne, Turawa ala tilas aka yi amalgamation a 1914 lokacin da aka ba da independence. To dole wannan bambance-bambancen su bayyana saboda mutane sun samu yancin bayyana su. Wannan shi ya kai ga ku da aka yi wasu Sardauna, to har dai aka je aka yaƙin basasa. To alhamdulillahi, tun daga wannan yaƙin yau wajen shekara 50 har da ƙari wajen 55 da aka tsaya, alhamdulillahi ba a sake samun wani babban tashin hankali ba, banda wanda ake samu a jifa-jifa na mai yayyatsi ne, a'a, ko Boko Haram ko IPOB haka, wanda kuma a kowane ƙasa akwai irin 'yan wayannan ƙanana ƙanana abubuwan suna bayyana. To aka warware wannan, aka zo aka shiga harkar juyin mulki har ya zama kaman ruwan dare. Aka yi a 1966, aka maimaita a 1966 din, aka zo 1975 aka yi, aka sake maimaitawa a 1975 din. To aka zo aka yi siyasar Shagari, aka sake juyin mulki a 1984.
Wa juna, amma a yanzu ake nan babu alƙibla.
Dr. Tanko Yunusa, ɗaya daga cikin jagororin tafiyar Peter Obi ta 'yan Obedient. To a jihar Kano ana ci gaba da tafka muhawara da bayyana ra'ayoyi game da zargin da gwamnan jihar ya yi wa kwamishinan 'yan sanda da janye jami'ansa daga filin taro na Sani Abacha yayin da ake dab da fara bikin cikar Najeriya shekara 65 da samun 'yanci. Kawo yanzu dai 'yan sandan ba su bayyana dalilin rashin halartar su taron ba. Ga rahoton Zahraddeen Lawal daga Kano.
Irin yadda Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya bayyana ɓacin ransa a bainar jama'a kan abin da ya kira halin rashin kishin ƙasa da kwamishinan 'yan sandan jihar ke nunawa ya haifar da cece-kuce da musayar ra'ayoyi, musamman a kafafen sada zumunta. Na tuntuɓi Barista Abba Hikima, inda ya min bayanin cewa irin wannan biki ba doka ce ta ce lallai sai an yi shi ba.
Amma customarily, wato ana yin shi kamar a al'adance a Najeriya ana yin wannan. To kuma shi sa ma aka soke kamar da ka gani. So saboda haka ba wajibi ba ne shi kansa abin. Amma sai dai idan ya zama cewa gwamna na Kano misali, ko ma kowane gari ne, ya zama cewa yana da aniyar yin wannan, kuma ya zama cewa 'yan sanda su ne suka fi kowa taka rawa a wannan, domin su suke zuwa su yi parade, a shiga mota a zagaya a yi kaza kaza, kuma ya zama cewa gwamna ya taka kafa ya ji da shi da makarabansa, kuma ya zama ba a ga 'yan sanda ba a gurin, to gaskiya ka iya cewa an sami wata babban failure ko wani babban gazawa daga ɓangaren 'yan sanda, wanda kamar yadda nake faɗa, akalla ko da shi kwamishina bai je ba, akwai deputies, akwai assistant commissioners da ake da su, kuma ko da duk wa'annan ba su je ba, to a je a bar tsaro a wannan gurin, a yi lafiya a gama lafiya.
Barista Hikima ya ce bisa tsari a kowane irin yanayi ya kamata a samu fahimta tsakanin gwamnati da 'yan sanda saboda maslahar al'umma.
Domin idan ka duba ko tsarin mulkin Najeriya, sashi na 214 zuwa da 16 duk yayi wannan bayanan. 'Yan sanda, musamman kwamishina, akwai nauyi a kansa ya aiwatar da umarnin gwamnan garinsa. Duk da cewa umarnin gwamna in ya ci karo da na IG, yanzu kuma shi kwamishina na IG zai bi, shi kuma IG shugaban kasa shi yake bashi unfettered instruction a abubuwa suka shafi tsaro. So saboda haka ala ayi halin dai abin da muke cewa shine wannan tsamin dangantaka da ake samu ka haɗuwa kansu da samun jituwa mai kyau tsakaninsu shine kawai abin da zai ba da mafita.
Barista Abba Hikima ya ƙara da cewa duk da kasancewar cikakkun bayanan abubuwan da suka faru ba su bayyana ba tukuna, amma akwai buƙatar dukkan ɓangarorin su samar da mafita.
Daga maganganun da aka yi jiya zaka fahimci cewa ba magana ce kawai ta iyajiyan ba, ko kuma ko da daga jin ta fara zaka fahimci cewa ba zai ta kare a iyajiyan ba. Saboda haka idan ya ce a canja min wannan, to ya kamata lallai a babin wato necessity na security da kuma wato buƙatar samar da tsaro, ya kamata lallai a wannan canjin, saboda kin canjawar ko da wani dalili da kuma ko da gwamnati ba shi da gaskiya. Wani ke faɗa shi ba magana ce wai ta waye mai gaskiya waye mara gaskiya ba, a'a, maslahan mutane zaka kalla, kuma Mutane da tsaronsu shine abin da komai muhimmanci.
Wasu suna ganin kamar wannan abu bai kai har gwamna ya fito ya ta kwakwazo cewa a canja masa kwamishinan 'yan sanda ba, tunda abubuwa da dama na matsalar tsaro sun faru ko suna cigaba da faruwa ma a wasu sassa na Kano, kamar kwacen waya, faɗan daba, duk ba a ji yayi balan koko cewa a canja masa ba sai akan maganar fareti.
Ni da kaina an ka tambaye ni, ina ganin da abin da gwamna ya kamata ya yi shine rubuta takarda, ko kuma ba mamaki a wata hanya ta abin da ba sai mutanen gari ma sun ji sun fahimci cewa akwai wannan tsamin dangantaka ba misali. Amma abin da ake magana shine wannan abu ya riga ya faru a halin yanzu kuma ya buƙata a canja. Wannan ya fito da tsamin dangantakan nan a fili, kowa ya gani. To shine muke cewa maimakon a zo a yi ta ɓata lokaci akan abin da ba shine wajibi ba ko kuma ba shine abin da ya fi zama a ala ba, to sai a yi abin da ya fi zama a ala. So lallai dole sai an yi haƙuri, kuma dole sai an yi sabon diplomasiya da dai abubuwa na tafiyar da al'umma da kuma shugabanci, duka yana buƙatar wannan abubuwan.
Har zuwa wannan lokaci dai rundunar 'yan sandan Kano bata ce komai ba game da zargin da gwamnan ya yi, kuma duk ƙoƙarin da na yi don ji daga gare su abin ya ci tara. Na tuntuɓi Sanusi Bature Dawakin Tofa da